Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Saki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Iya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba masu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Mai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka na duka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you'll get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin tsaro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Hello, assalamu alaikum.
Sunusi?
Haba abokina, yanzu saboda Allah saboda Annabi sai in ta kiranka ka ki daga wayata. Kwana na biyu fa kenan ina kiranka amma ka ki daga wayata.
Ai ka san tunda abin ne ya faru, wallahi nake ta jin kunyar ka, shi yasa ma an ka kira wayar ba ta ɗaguwa. Yanzu ma dai kawai dai na yi ƙoƙari ne na ɗaga.
To Salmani, yanzu ni ai ba na faɗa maka cewar komai ya wuce ba. Abin da ya riga ya faru ai mun gama, mun samar da mafita, na haƙura, komai ya wuce, kuma me za ka ci gaba da wani ɗarɗar?
To Allah ya bar zumunci. Ai dama gaba ba daɗi. Ina fatan dai har yanzu kun haɗu da Amina dai ko?
Ina cikin hukuba har yanzu, abin da na ji nema ban samu ba. Sai yawo nake ta tayi ina shan wahala. Rumfunan fa masu shayi nake bi saboda Allah saboda Annabi in sun tashi in samu dan saka haƙarƙari na. Sassafe kuma ka tashi. Duk ci sa an ka ganni ma yanzu zaka ce duk na canja.
Gurin mai shayi? Kai, amma dai abu bai yi daɗi ba.
To shikenan. Na gode, sai mun ƙara waya, amma da Allah kar ka ƙara kin ɗaga wayata tunda na ce komai da ya wuce. Yawwa, ni da kai ai. Na gode sosai, yawwa, madalla.
Salamu alaikum.
Kaka?
Na'am.
Sannu zuwa.
Yawwa sannu.
Sannu zuwa.
Yawwa sannu.
Na kwana?
Lafiya.
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Alhamdulillah. Ya jiki kuwa?
Jiki da sauƙi.
To.
Alhaji.
Da.
Ya na ganka haka ne ba cikin ban na ganka a cikin wani yanayi dai kuma.
To, ba komai, ba komai. To, lamarin ne dai gashi dai kaka dai da ya zama kuma. Addu'a dai kawai muke buƙata.
Muna nan muna addu'a Alhaji. Muna nan muna addu'a.
Amin. Yaya sauƙin jikin nata?
A jiki da sauƙi.
To Allah ya ƙara lafiya.
Dama waɗansu 'yan kayanta na zo in ɗiba haka Nana kamar ta wanka haka sai ta canja.
To.
Shi yasa na zo.
To bari mu kai.
To.
Yawwa to. Eh. Malam, ya haka? Ya za ka karɓi mun waya?
Ƙarfi ya cinye.
Ban gane ƙarfi ya cinye ba.
Wayar taka nan eriyan mu ce, na ɓuɓɓula ka ba abin da za a yi.
Ka bubbula ni da me za ka bubbula ni?
Wai kai ɗan ƙarya ka wani to kana waya ka biyo ni karɓa, biyo ni za ka yi.
Malam, ka ban wayata. Ni barawo. Ya kwatan waya.
Na kaka.
Da na zo ban ga Asma'u. Wai tana ina ne?
Kaka tana cikin ɗaki a kwance, kamar ma dai ba ta jin daɗi haka nake ganin yanayin nata. Wani abun na damunta.
To ai kuma ke kin fita jin jiki. Ya kamata ta zo ta taya ki yin wani abu ko ɗauko min ajiye min za ta yi miki.
Bai kamata ki zauna ke kaɗai ba ga a halin da kike ciki.
Gaskiya ne kaka, amma ita ma kin ga yarinya ce. Kuma ba na son mu zo mu yi biyu, shi yasa na barta ta samu ta huta.
Wani me yake damun Alhaji ne? Kwana biyun nan. Na ga Alhaji fa inda na san shi ba haka nake ganin shi ba yanzu. Me yake faruwa, me idame shi?
Magana Hajiya Rabi ne akan dawo da Hajiya Rabi cikin gidan nan. Shi ne abin da yake damun shi kika ga yana ta abubuwa haka.
Kai, dawo da Hajiya Rabi? Matar da aka yi wa sakin uku kuma yake mafarkin dawo da ita? Kamar ba musulmi ba? Ai tun da aka yi saki uku ai an gama. Ai ba ita ba wannan gida. Amma ko in Alhaji ice zai dawo da Hajiya Rabi gidan nan, za mu samu babban matsala da shi, kuma ba na fatan haka.
Allah dai ya sa mu dace kaka.
Tabbi! Amma ko za a yi abin da ba shi kenan ba.
To kai, ka nemi magana na katse ka, Alhaji Isa. Me kake nufi ne ka ce da ni duk shirye-shiryen nan da ya kamata a yi, ka yi ka gama da yiwuwar dawowa Rabi?
Hajiya Rabi. Ai ba tana kan hanya ba ne, abin da nake nufi an gama komai. Kur. An ce tana kan hanya ai ba ta taho ba kenan. An gama komai. Kaga Alhaji Shehu, duk binciken da zan yi na yi. Da abin da ya kamata in sani na sani. Da abin da ya kamata a gaya min an gaya min. To ka ku ai komai za a jira. Saboda haka yanzu ita kawai komai ya kare kurin dai sai abin da ɗinta kurin shine abin da nake sanan maka.
Alhaji Isa kenan. To kai Alhaji Isa, wannan al'amari tun da ya riga ya faru a haka, ta ina zai gyaru? Ai wannan abun ba abin da za a ce a gyara ba ne ba, tun da an riga an yi wannan ganganci, kaga hukunci ya fi hau. Hukunci ne fa.
To Alhaji Shehu, amma na yi binciken nan, to yanzu in ka ce ba zai gyaru ba meye mafita kenan dai? Tunda dole a samu mafita.
Wato Alhaji Isa, ni ganin ka nake kamar a birkici haka ba a hayyacinka kake ba.
Ya ba ci na nake ba.
Saboda na ga ko meye maka daɗi a baki kawai ya fito sai ka lafta shi.
Alhaji Shehu, ba fa wani ba ne yake min raɗa nake baka wannan labarin. Duk abin da nake faɗa na san me nake faɗa. Dan na saurara na fahimta kuma nake gaya maka. Ba wani ba ne yake gaya min, da hankali na a cikin nutsuwata nake. Amma dai wannan shine bayanin da ake ciki yanzu, an gama komai.
Amma irin wannan al'amari fa gaskiya magana ce ta malamai na addini, su ne masu ilimi, su ne za su iya warware wannan al'amari. Amma ba wai kurin mutum ya faɗa son zuciyansa ba, sai dai a je wajen mu je wajen malaman ilimi, to sai su warware wannan matsala, domin fahimta fahimta ce. To in dai ba malamai na ilimi ba, to ni ban san yadda za a gyara wannan al'amari ba. Saki uku?
To wannan mai sauƙi ne ai. Sai mu tashi mu tafi.
Yaushe?
A yanzu? To wani abu za mu jira Alhaji Shehu? Ai sai mu je mu neme su yanzu, mu je mu tattauna. Ai ba wani dogon magana ba ce ai.
Allahu akbar.
Eh.
To shi kenan.
Yawwa.
Amina. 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 Amina.
Lafiya?
Ah, lafiya lau Hajiya. Da Allah baiwa Allah, da Allah ki haƙuri. Wallahi ban san cewar ba Amina bace ba. Na ɗauka da kika taho komai wallahi biki gani ba iri ɗaya. Komai irin naku, har tsayin har hancin duk wallahi, amma ashe ba ita bace, dan Allah ki haƙuri.
Kamar ya?
Eh wallahi wata nake nema dai, ashe baki ba ita bace baki.
Dakata malam, shine zaka zo ka tare ni kana wani Amina Amina, to ni ma suna na Amina. Dama ku samarin layin nan nasu gane ku, na san ku haka kuke. Kuna ganin wace Aminar?
Mari na fa kika yi.
In ka kara ma sai in kara kwaɗa maka wani marin. Kuma da abin da zaka yi ka yi.
Allah ya isa kawai.
Jube shi ma bi ma irin wannan barayin nan ne na kan layi.
Ni dai ba abin da zan ci miki sai godiya. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya wasu zumunci.
Amin, ai ba komai wallahi, wannan ai yi wa kai ne. Kin gani zaka ce Musbahu ya samu mata har ya zo ya samu ƴan ƴaƴansa, kin ga ai karuwan mu ce gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Wallahi ga miki kuma yarinyar nan yarinyar kirki ce, baki ma ga uwarta ba. Mahaifiyarta wallahi mutum ne kirki ce, ga sanin ya kamata.
Wallahi ba abin da bai gaya min ba, ya gaya min komai, musamman ma da na samu labarin yarinyar nan ta gari ce. Wallahi ba abin da bai gaya min ba, ni dai Allah saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya bayyana mana Amina.
To amin, amin. Amin Hauwa. Amin Hauwa.
Allah ya bayyana ta.
Amin, na gode.
To shikenan, na gode.
Ki gaida gida.
To gida ya ji.
Anya ba shi ba ne ba. Ina ganin wannan fa gidan zai wahala ba shi ba ne ba. Wallahi. Amma ba ta mutane ce ba sosai wallahi tana. Ka ce wai ko
Lafiya?
A to tabbas ba nan ba ne. Gaskiya ba nan gidan ba ne.
Kai ko lafiyar ka?
A lafiya ta kalau hajiya, amma dai ba nan gidan ba ne. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin ga kake ga muna ta yawan haɗuwa, wannan shi zai tabbatar miki da cewar to da akwai wani abu da yake shirin faruwa.
Wani abu?
Wataƙila ko za ki iya taimaka min. Abinda na zo nema ki taimaka min in samu. Wallahi ni ba ban san ke ce za ki fito daga gidan ba, na ɗauka gidan ne, ba gidan ba ne. Ba gidan ba ne wallahi.
To bar gun nan.
A'a ko baki faɗa ba ma zan tafi dama.
Eh to bar gun mana.
To ya haƙuri. Ki haƙuri ba.
Eh to bar gun nan.
To na tafi.
Ko da wani abu ne?
Ai shi duk lamari in dai aka biyo bisa maslaha. Shikenan, to sai ka wuce ka tafi gida.
To ai alai shi ai ba shikenan ba. Ni fa wannan bayanin fa da aka yi fa da dan gyara a ciki ba.
Wani
Wannan bayanin da muka je muka saurara mana.
bayanin malamin ne da gyara?
Ba wai haka ba. Ni abin da nake nufi.
Na'am.
Shi yanzu wannan malami abin da fa nake ta gaya mai. Nace masa cikin fushi fa. Cikin fushi fa aka yi sakin nan kuma yaya?
Alhaji Isa, in duk za mu zagaye duniyan nan, wannan fatawar ita kenan guda ɗaya. Ba wani sabon littafi ba ne aka buga wanda ya share wannan hukunci. Bawan Allah nan ya fito mana da hadisai ga su, duk ya garanta mana, ya nuna mana. Me kuma ina kuma kake so mu ji?
To yanzu kenan ba wani abu ba kawai shi kenan kuma?
Abin da nake so da kai, tunda dai abin haka yake, kawai kai dai Allah Ubangiji ya baka natsuwa ya huce maka zuciya. Idan kuma ka dage dai kana son rabin nan, to Allah fito mata da wani ta aura. In ta yi aure, in tasu ta haɗa su ya sako ta, sai kai sauri in ta gama idda, ka shiga cikin manema ka dawo da mata.
Kai ma kana wannan ɓangaren kenan fi sabilillahi. Kana ta magana sai ta yi aure sai ta yi aure. Yanzu shikenan kuma sai kawai rabin ta je kuma ta auri wani?
To ba za ta yi aure ba yanzu shikenan? Dan ka sake ta kar ta yi aure? Ko ba ka so ka dawo da ita ɗin ne?
Ni da na san wannan abin ma a haka zai zo. Shi malamin mala na masa bayani in ce ni fa cewa ne kawai na sayi keke uku. Ba cewa na sake ta saki uku ba.
A fahimta fa duk ɗaya ce duk Allah. Duk ɗaya ne, duk hukunci ɗaya za su yi haka. In za mu zagaye duniyar nan muna neman fatawa akan wannan al'amari dai, to hukuncin kenan. Ba wani sabon littafi za a kawo ba a ce wani kuma shi ya rubuta shi. To yanzu kana ji Alhaji Isa? Ka yi haƙuri. Abin da za mu yi da kai, ka je gida ka natsu, ni ma in ɗan huta in natsu. In Allah ya yarda zan zo in same ka mu zauna a samu mafita akan wannan magana.
Yawwa, yawwa, to ai shine abin da ake nema din ai. A zo da shawarar da za a samu fita. A ba naka ba Allah na tuba ni inda na san da ma kai da ce mazan na sayi keke uku. Sai in ji me zai ci.
A'a yo kuma ai Allah ya sani.
Eh to kuma kaji inda ba mu fitar kenan fa.
Ka gani? To ai maganar da nake gaya ma kenan. Mu je irin haka.
A'a ba kuma ni ka gida kawai.
A'a mu je. Ai ni na sa kaina.
Ni motar ma zan iya tuka ta kuwa.
Yau ba shi yasa nace mu je raka ka ba.
Yawwa. Salamu alaikum. Eh. To ai shi lamarin ina fa gaya maka. Duk abin da za ka yi ka ba a sannu. In ka ce ba za ka ba a sannu ba ka ce da zafi za ka ba al'amari to da zafin zai zo maka.
Ai ni yanzu babban kwanciyar hankali na kurum. In dai Hajiya Rabi ta dawo gidan nan, to komai nawa zai tafi daidai. Shi ne buƙata ta, in dai Hajiya ta dawo to komai nawa zai tafi daidai. Eh. Salamu alaikum. Bilki? Ke? Bilki?
Kaddara.
Ni ban san kaddara ba, a so mu tafi gida.
Asma'u na, ki bari idan na warke sai mu koma gida, kin ji?
Ni wallahi ta so mu tafi gida.
Haba Asma'u, kina so na yi kuka ne?
Ni dai ta so mu tafi gida.
Ki haƙuri, kin ji? Idan na warke sai mu tafi gida.
Wallahi ta so mu tafi gida.
Asma'u, Asma'u na, ki haƙuri, kin ji? Asma'u, Asma'u, Asma'u na, yi haƙuri, yi haƙuri, kin ji ƙanwata? Asma'u.
To likita, ni abin da nake so, so nake yi duk abin da ya kamata wanda kuke jin za ku iya yi don a samu sauƙi yarinyar ta samu lafiya, to ni abin da ke nema kenan kawai.
To Alhaji Bakari. Alhaji, insha Allah za a ba ta kulawar da ya kamata. Ko in ce ma mun ba ta duk kulawar da ya kamata ta samu. Kuma ana samun nasara fiye da yadda kake zato. Kawai sai dai ɗan abubuwa ne irin na lafiya. Kulawar da muka bata ya ta'allaka ne da abin da ya shafi naman jiki. Amma kuma mun gano cewar akwai matsala a ɓangaren da ya shafi ƙashinta. Kuma wannan matsalar dole sai an danganta shi da wato asibitin ƙashi. Shi sa nake ganin cewa yana da kyau mu tura ku can su ma su iya ƙoƙarinsu a ɓangaren da ya shafi ƙashin nata. Kuma wannan zai taimaka ƙwarai da gaske domin lafiya ita ce a gabanmu.
Gaskiya ne. Amma likita, abin zai kai kamar nan da yaushe kenan?
Eh to, yanzu zan sake duba ta sai mu ga yadda nazarin namu ya kasance. Daga nan ko zuwa gobe ne inda na ga sakamakon ya yi kyau, to in Allah da sai mu ba ku kawai sai ku je. Eh, in Allah ya so ya yarda. Amma kar ka ji komai. Mun yi duk iya ƙoƙarin da za mu yi kuma insha Allah za a dace.
To.
In Allah da kuma can ɗin ma muna fatan in Allah da za a dace.
Eh.
Yawwa.
To alhamdulillah.
Kwantar da hankalinka. Insha Allah.
Daji ina jin ki.
Akwai abin da ya daɗe yana min yawo a rai wanda har yanzu ɗaure min kai yake. Ni dai na san kaina tun da Allah ya sa na girma na mallaki hankalina. Ba wani ɗa namiji da na taɓa ji a raina ina so sama da Alhaji Isa. Kuma ban taɓa jin wani namiji ya yi magana na ji ya kwanta min a rai ko in yana hira nake jin daɗi ba sama da Alhaji Isa. To amma yanzu abin mamaki. Wai Alhaji Barau yau da ya zo yake min magana. Sai na ji duk hirar da yake min ina jin daɗi. Kuma yana magana ma har nishaɗi nake ji a cikin zuciyata.
Alhamdulillah. Kai, alhamdulillah Hajiya, kin san Allah? Wallahi har mafarki ne wa kun yi aure da Barau.
Aure? Ke baki mafarkin na koma gidan mijina ba? Sai ki min mafarkin waina wani sabon auren?
Haba Hajiya, to me laifin dan kin aure Alhaji Barau? Ai babu laifi a ciki Hajiya. Ki aure shi, saboda kin ga ko babu komai watakila rabon a gurinsa yake. In ma tunani kike bayi da shi, tunda Allah ya miki wadata kin ga sai ki iya auren sa ku yi zaman ku. Ko me kika gani?
Kin ga da Allah Rihana ta tsaya. Ya ga inda nake tafiya ke ga inda kike tafiya daban. Zancen kome fa nake miki. Kome fa nake sanya in ke da kike tashi mafarkin baki mafarkin na koma gidan mijina Alhaji Isa ba sai ki min mafarkin wani aure, sabon aure?
Allah sarki Hajiya, ni dai wallahi ina miki tunanin idan kika aure Alhaji Barau kila a nan rabon yake. Kin gani ko babu komai gari gaba ɗaya an ɗauka ana Hajiya ba ɗa ba jika. Kika ko babu komai in kika aure shi Allah ya rabon yana kin ga sai mu zo mu sha suna a gidan nan ko ba haka ba? Amma dai shawara ce abin da kika gani.
Duk da haka na fi son mijina Alhaji Isa kuma na fi son in koma gidansa.
Ni dai abin da zan iya cewa in Allah ya daidaita
Dan Hajiya Barau ce.
Amina, ki gaya wa Umma gobe in Allah ya yarda zan zo na gaishe da ita.
A'a, gobe kuma? Ba yau muka yi da kai zaka je ka gaishe ta ba?
Gobe insha Allah zan zo. Ki mun shimfiɗa mai kyau. Zan zo in Allah ya yarda gobe.
To shikenan, ba ma shimfiɗa kaɗai ba, har da girki zan ma din yau sai ka ci abincin Amina.
Na ci abinci a gidan surukaina banda abinki Amina?
To ai na gani ma gidanku ne nan.
Haka ne, to ba komai. Insha Allah ki gaya mata goben Allah yadda zan zo na gaishe da ita.
To shikenan, sai an jima.
Hello? Yawwa, ka gaya wa Abba Ciyaman ba zan samu damar zuwa kasuwa da wuri ba. Sai da yamman Allah yadda. Saboda wani uzurin ne ya taso min. Eh, insha Allah. A ba damuwa in Allah yadda ba. Eh, ba matsala ba ce. Ok, to ba matsala. Insha Allah. A na gaya ma ba matsala ba ce ba. Wani uzuri ne ya taso min amma da yardar Allah da yamma zan zo insha Allah. A'a, ka gaya wa Abba Ciyaman ni da na ce gaya mai. Ok, da Allah ina zuwa zan kira ka. Ina zuwa. Ah, malam.
Tabbas nan ne.
Kamar ya nan ne.
Wallahi nan. Tunda na ga ta fita daga nan gidan to ai a nan gidan ne.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya,